Ya waye.
Masu kallo, barkanmu sake kasancewa da ku a wannan rana. Fatan mun waye gari lafiya, fatan kuna cikin limana. Yau ranar muna da tafe da shirye-shiryenmu kamar haka: rayuwar ɗalibai, kiwon lafiya, a ƙarshe zan ɗan tsahirta a gefe kaɗan Naomi ta kasance da baƙo ko baƙuwa a shirin nan na zangon baƙi na musamman. Muna cikin yanayi kamar na zafi, na sanyi, yanayin da mun gagara fahimtar wani irin yanayi ne Naomi.
In and out yake nuna.
Eh.
Eh. Kuma ka san Mustapha, barka da shigowa. Ba gaisa ba, eh, ba fara gaisa ko?
Barkanmu dai. Ai wani lokaci ni manta nake da gaisuwan nan.
Eh, Ka san Mustapha, yanzu ko Allah 7:30 na yi zaka ɗauka kamar 10 yayi. Everywhere rana ya fito kwal.
Za ki ga rana ta ƙwalle sosai.
I'm telling you.
Ba ki gani wani lokacin wannan malafan nake sakawa na shigo da ita ofis ba saboda yanayin tsaro?
Yes, kake saka da na ganka shekaran jiya na ce waye wannan kuma wani bako muke samu a office yana zaune.
Eh. Kamar wani kamar wani bafulatani ba.
I'm telling you. So amma gaskiya duk abubuwan da zaka yi domin ka kare kanka, ka gane, da wannan zafin ya dinga hitting ɗinka, gaskiya kwanda ka yi.
Mm.
Ka san mukan ba mutane shawara musamman a dinga shan ruwa, eh, a dinga zama hydrated kullum, ana shan ruwa yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Sosai. Mm. Mm.
Kuma akwai wasu mutane, akwai wani irin kamar yana ɗaukan dako ne a kasuwa da na gan shi.
Mm. Na'am.
Mustapha, za ka tausaya mishi. Like da ya ɗauko kayan kaga gumi yake ga zafi, na ce malam dan Allah ka aje abin nan kai ka ɗan huta.
Mm.
Idan na huta na zan samu kuɗi. Na ce ka ɗan huta. Like give yourself some rest.
Maybe a yanzu yana ganin yana da energy da zai ɗauka ya aikin 7 hours, 5 hours.
A'a, zai iya affecting ɗin shi in the future.
Su abin da ba su fiye lura da shi ba.
I'm telling you fa.
Naomi, na san mutumin da ya yi aiki irin aikin dakon nan ya yi a shekarunsa na ƙuruciya.
Haba. Oh God.
Yanzu da shekarunsa suka kai ƙasa, yanzu yana da shekara 50 ina ga da bakwai ko da shida.
Ayya. Allah sarki.
Allah ina gaya miki ruwa jarka ɗaya baya iya ɗauka.
Ba zai iya ɗauka ba.
Ya riga ya rankwafa kuma shekarunsa ba su kai ya rankwafa ba.
Oh God. Oh God, oh God.
Kuma ba shi da wasu 'ya'ya wanda za su iya taimakon shi ta yadda za a ciyar da gida da makamantansu. Dole kullum sai ya fita rumfa wancan a gaisa a ɗauki 500 a bashi can a gaisa, ba zai iya aikin ba.
Wannan hakan gaskiya bai. Gaskiya.
Saboda tun tasowar shi wannan aikin ƙarfin ya yi.
Ya riga ya kashe jikinsa kawai in the future already.
So kin ga idan muka tsaya ma muka lura da iya irin mutanen da suke wannan aikace-aikacen ƙarfin yayin da suka kasance shekarunsu ya ja, wani hali suke iya shiga wayal ba su da 'ya'yan da za su iya taimakon rayuwarsu.
Gaskiya kam. Taimaka musu gaskiya.
Akwai matsala ba 'yar ƙarama ba.
Saboda haka dan Allah idan za a fita kuma gaskiya nakan gaya mutane you plan your activities of the day.
Mm.
Tunda kaga kamar rana suna yawan yana rana na fitowa sosai, wani aikin da zaka je ka yi ƙarfe 2, ƙarfe 3, ka dan ja shi kamar da safe ka je ka yi abin naka sharp sharp, tunda a ranar zaka fita ka in ba wani aikin da ya zama maka kamar aikin company ko wani abu ba, in dai normal aiki, personal aiki ɗinka ne, like ka dan yi shifting ɗinka ya dan dawo very early instead of ka dinga shiga cikin wannan ranar.
Yeah, yana da kyau. Mm. Mm. Kin san mm. Mm.
Kuma dan Allah idan an ga shade inda za a yi dan wani rumfa da za a iya buya a dinga, ba wani ƙarya fa, ba wani ka zo ka dinga nuna paparazzi.
Mm. A shiga a maƙale. Kin san me yake faruwa ne? Lokuta da dama za ki ga mutum yana so ya makamancin irin rayuwar nan. Yau idan kika ga mutum da bottle water a hannun shi mai sanyi sai a ce wane ɗan ƙarya ne, wani kika gan shi da lema ya sha a ce wane ɗan ƙarya.
Sai ka ɗauka kamar paparazzi yake yi. To Allah ya sa dai mu dace.
Amin summa amin Naomi.
Masu kallo, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na rayuwar ɗalibai, kuma tuni Muktar har ya shigo tare da bakinsa. Idan kun shirya, ga shirin rayuwar ɗalibai.
A 'yan satuttukan da ya gabata a kafafen sada zumunta akwai wani labari da ya ɗau hankalin mutane, wannan na cewa wannan, wannan na cewa wannan. Shin wannan labarin ko menene shi? Me ya faru? Yau a cikin shirin rayuwar ɗalibai akan wannan maudu'in za mu tattauna, inda bisa ga al'adar wannan shirin a kullum mukan tattauna abubuwa daban-daban da ya shafi ɗalibai da sauran kuma abin da ake yi a cikin tsangaya ta ilimi. Wanda insha Allahu a yau muna tare da ambassador Dr. Muhammad Tahir Suleiman da kuma Rudallah Tahir Jalalai, wanda insha Allahu tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin. Dakta, barka da shigowa.
Malam Muktar, ya muke?
Rudallah, ana miki barka da shigowa cikin wannan shirin a karo na farko.
Ya gida?
Barka dai Malam Muktar.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya makaranta?
Alhamdulillah.
‘Yan kwanakan ko in ce satuttukan da suka gabata akwai wani abu da ya ɗau hankali a kafafen sada zumunta akan wata ɗaliba ta samu saɓani da wani malami. Bari in fara da ita.
Ƙwarai da gaske.
Shin ya kika ga wannan labarin kuma ma me ya faru?
Eh to,
Abin da ya faru, TikTok ne, ka san yanzu kowa ya zama ɗan TikTok.
Eh.
Tana bidiyon ta na TikTok, malamin ya zo wucewa. To shi yana ganin ya fito a cikin bidiyo, yana so ta goge. To amma da ya tashi kawai sai ya yi grabbing wayanta. To ita kuma ta nemi ta Eh, ta nemi ta like ta san me yasa zai karɓi wayanta, waye shi.
Ya ƙwaci wayarta.
To before you know it, suka fara kokawa har da yaga riga da mari.
Ita ta yaga mai riga.
Ta yaga masa riga, amma shi bai mata komai ba. A duk bidiyon da aka nuna, ba inda aka nuna ya dake ta ko wani abu.
Ya assaulting ɗinta ko wani abu.
Yes, amma ita ta yi assaulting ɗin shi kamar yadda aka ce. Yes.
Kamar yadda bidiyon ya nuna.
Yes.
Dakta, ban sani ba, kai ma na san ka ce kai aron gama da wannan bidiyon.
Ai sosai kuwa, ba ɗazu nake ma magana cewa gashi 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 ba.
Eh.
Eh, na gani wallahi, kuma abubuwa ne waɗanda ba su da daɗi gaskiya. Idan abu zai faru tsakanin wasu mutane a waje, wannan wani abu ne daban. Amma a ce tsakanin ɗalibi da malami har ya kai ga physical assault,
Da malami.
Mm.
to ai abin takaici ne ƙwarai da gaske.
Cin zarafi na zahiri kai tsaye.
Yawwa, domin a rayuwar dai da muka sani kuma har zuwa yanzu, ya kamata malami ya zama uba ne, ɗalibi ya zama ɗa.
Ai ni malam ina gani ma kafin a je ka
Gaskiya.
Eh,
kan ma abin da ya shafi shi kanshi malamin, tunda a tsangaya ta ilimi malami shine ƙololuwa, shine matakin ƙarshe.
eh, haka yake.
Gaskiya.
An aji kake a matsayinka na ɗalibi ne, akwai wanda sa'anka ne, akwai wanda ya girme ka, akwai wanda mate ɗinka ne, akwai wanda ma ya haife ka.
Mm, mm. Gaskiya ne. Haka yake.
Za ka ga kuma yadda ake mu'amalan nan duka, kowa a matsayinka na ɗalibi akwai yadda kake mu'amala da shi, ko da ta magana ce ta fatan baki.
Lokacin da lokacin da muka yi karatu akwai 'ya da uwa a ajinmu.
Mm. To.
Aji ɗaya. Mm. To kaga ai abin da kake faɗa.
Amma Ruda, bari in dawo wurinki.
Mm.
Shin kina gani ita wannan yarinya da ta yi wannan abin, shin meye wanda za a iya cewa shi ta taka har da za ta iya yi wa malami wannan abin?
Eh to, gaskiya akwai rashin kunya na farko, akwai lack of tarbiyya gaskiya. Sabida ni a ganina duk wanda ya fito daga gidan tarbiyya, yake da tarbiyya, ya san girman na gaba da shi, to ko me malamin nan ya mata ba za ta yi retaliating a haka ba.
Sai masa.
Ka gane? Sannan abu na biyu, yanzu ba kamar da ba. Tsakanin malami da ɗalibi babu wannan girmamawan. Babu wannan girmamawan.
To me mece ce matsalar? Ke a ganinki a matsayinki ta ɗaliba.
Ni a ganina gaskiya zan ce har da laifin malaman.
Eh.
Malaman ne suke ba wa ɗalibai daman su raina su.
A hangenki.
Ka gane? Sai ka ga malami ya zo yana roƙon ɗalibansa su ɗan taimaka mishi da wani abu.
Ban gane ba da wani abu.
Eh mana.
Eh.
Eh, kamar me kenan?
Ko jiya a makaranta muna zaune wani malami ya zo wucewa.
Eh.
Duka sai suka dinga ɓuya. Na ce lafiya, me ke faruwa? Wai wallahi yanzu yana ganin mu sai ya ce mu bashi 1,000, 2,000. To kaga taya ɗalibi zai yi respecting malamin
Malam, wannan yana faruwa?
Eh, to ai kaga ita take faɗa kuma ta ce
shi?
A wataƙila za ku iya kuna ɗan cin karo da irin waɗannan matsalolin haka?
eh, ka gane wato ita mu'amala idan kaga ana yi da mutum kuma har ta kai ga bani kaza bani kaza, to ba a nan ta fara ba.
Ko da jita-jita haka?
Dole akwai mafarinta.
Mm.
Inda ta kai bani kaza bani kaza, to ba a nan mu'amalar ta fara ba. Idan mu'amala za ta fara da bani kaza a guri, kaga shine ya zama automatic roƙo. Ka gane ko?
Kai tsaye.
Kai tsaye. So dole in aka bincika akwai wani abu daban bayan wannan abin da aka ji aka gani. So amma idan ka kalli abin da ita wannan yarinyar ta wa shi wannan malamin, ko kuma abin da ya faru tsakanin ita wannan yarinyar da malamin, wato mu a nan ɓangaren arewa, arewacin Najeriya, wato abin a yi ta magana ne ana yawwa.
A kansa.
Mm.
Zai zama mana baƙo.
Yawwa.
Gaskiya.
Duk da akwai abubuwan da yawa suna faruwa, amma wannan kaman yana daga cikin dama su za ka iya ƙirga waɗannan a cikin part of irin behaviors ɗinsu a wajen Larabawa.
Yawwa, dama ba yawwa, dama ba
Mm.
It's not common a nan wurin.
yadda muke ba haka suke ba. Akwai bambanci na addini, akwai bambanci na al'ada, akwai bambanci na gurin zama, akwai bambanci na wayewa ko kuma abin da ake cewa exposure.
Hatta wayewa da wayewa.
Mm. Akwai bambanci.
Ko ba haka ba ne?
Sosai.
So amma dai duk gaskiya, duk idda rashin kirki yake ko kuma rashin ya kamata yake, to ai sunan shi ya kamata ko a kudu ko a arewa ko a Najeriya ko ma a ina ne.
Ko a nan.
Sosai.
Gaskiya.
Saboda haka duk duniya gaba ɗaya ai sun yi
Ɗalibi sunansa ɗalibi.
Mm.
eh, ai duk duniya gaba ɗaya sun yi Allah wadai da abin da wannan ɗalibar ta yi.
Gaskiya.
Sosai.
Ko da ku menene ma tsakaninta da malamin idan akwai shi a baya.
Mm.
Duk da kaga a wannan gurin kamar idda ita ta ce
Ko ma menene shi babu
Ko
ko ma
wani dalili.
ma mene.
menene shi.
Mm.
Duk da ita kanta ta ce a duk abubuwan da aka gani, kuma haka ne, ni ma na gani a duk bidiyon da zaka gani na abin da ya faru, babu inda shi malamin ya zama so provocative.
Kuma kaga a nan babban darasin a nan shine duk akan abin da ya faru bai manta shi malami ba ne.
Kuma ba Bai manta ba, saboda yayi maintaining ɗin
Bai manta.
Sanin kansa.
kansa, ka gane ko, yayi ƙoƙari ya ga cewar bai yi dragging da ita ba,
Tolerance.
Yes.
wanda shi ne ya kankaro masa mutuncinsa a idon duniya.
Gaskiya.
Amma malam, kai kuma a ganinka misali, a ganinka duk da dai abin ya riga ya faru.
Kuma shi ya sa ma ba a yi ca ba cewar ya ci mutum.
A wannan lokacin me ya kamata ya yi a matsayinsa na malami?
To, ni a ganina, tunda yana cikin formal setting ne, abin da ake cewa formal setting, wato an shiga wani guri ne wanda doka da oda take tafiya da shi.
Eh. Take aiki, take tsaye da kowa.
Yawwa, na farko ma wannan gurin da ta tsaya, wannan gurin na a zo a yi wannan abin ne? Shin makarantar ma ta yarda da a ringa yin waɗannan abubuwan a makarantar?
Kuma a ciki?
Da ya batta ta gama, sai ya sa securities su kama ta, su kai ta security office. Ga abubuwan da kike ga.
Yana da wannan damar.
Yawwa, yana ai reporting ne. Ita ma tana da shi idan ta ga wani abu, cewar ga abubuwan da suka faru, ga abubuwan da kike yi, me yasa
Sosai. Bai kamata su yi wannan cece kuce ɗin
Gaskiya bai
bai kamata ma su
in public ba.
kamata ba.
yawwa. To amma ita ta kasa control ɗin kanta ne. Saboda kuma kaga yadda samari da 'yan mata suka ɗauki harkar TikTok ɗin nan da sauransu.
TikTok ɗin nan. Ko ina yanzu, ko ina waya, ko ina ɗauke ɗauken bidiyo da hotuna.
Ai ƙwarai da gaske wallahi na gaya maka.
Ruda, akwai abubuwa da yawa suna faruwa da ɗalibai irin na rashin ɗa'a da sauransu haka.
Na'am.
Gaba ɗaya tsangaya ta ilimi. Amma wai mecece matsalar ku ɗalibai mata? Amma ina ga kafin ki ba mu amsa, bari mu je mu dawo. Idan mun dawo sai ki ba mu wannan amsar.
To shi ke.
Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ci gaba. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Dr. Muhammad Tahir Suleiman daga FCE Kano da kuma ɗaliba Rudalla Tahir Jalalain, wanda insha Allah yanzu tattaunawa tamu za ta ci gaba. Dr. Ruda, barkamu da dawowa.
Barka Malam Muktar.
Na'am.
Barka dai.
Ruda, ɗazu ne muke tambaya kafin mu tafi hutu. Akwai rashin ɗa'a da ɗalibai da yawa suke nuna a cikin makarantu da sauransu. Amma wani lokaci za ce kafin ka ji irin laifin da ɗalibi namiji ya yi biyu, ka ji na ɗalibai mata 10 sama da haka. Shin wai menene matsalar ku mata ɗalibai?
Sabida abin da ake mana mu ɗalibai mata ba a yi wa ɗalibai maza ai. So shi yasa ko da yaushe muna zama provocated sabida abin da yake faruwa. Malamai, sai ka ga malamai manya su ba sa jin kunya su sauko da kansu suna neman ɗalibansu. To kaga ina maganan respect ko girma. Shi kuma ɗalibi yana gani in dai kai wannan, like babu wani sauran respect kuma tsakaninka da shi.
Babu wani sauran mutunci da wani abu.
Ba wani sauran mutunci tsakaninka da shi. To shi yasa kawai zaka ga ɗalibai mata su ma irin suna jin kansu. Ai ban isa ba, wanda ya isa ya mun, ka gane? Idan aka taɓa ni, ai ina da wani. Wane ya tsaya min, ka gane irin abun?
Akwai wani abu da suke taka kenan.
Eh mana, sun taki wani abu ne shi yasa. Malamai maza ne suke ba mu wannan dama. Ka gane?
Ce a wurinki, a ganinki.
Eh, akwai wannan. Ban san other factors ba,
Dakta,
Na?
amma akwai wannan.
Dakta, kaji wanda ni abin za ka iya kallon shi ta fuskoki daban-daban.
Eh, na ji abin da ta ce.
Amma dai kafin mu je nan, me za ka ce akan maganganun da Ruda ta yi?
To, abin da ta faɗa akwai eh a ciki kuma akwai a'a a ciki.
Na'am.
Saboda duk wanda zai tsinci kansa a makarantar da take ta gaba da sakandare, abin da aka kaddara shine mutum ne mai hankali, mai wanda aƙili, wanda yake da raƙibu da atidu, ko ba haka ba ne?
Hankali. Aƙili.
To maganan nan ita ce, duk abin da ka aikata a matsayinka na mai hankali zaɓinka ne. Ka gane ko?
Dama ana mu'amala da kai ne a matsayin cikakken mai hankali.
Zaɓinka ne.
Shi yasa ma ake sa a doka ba za ka shiga ba sai ka kai shekara 18.
Duk wanda ka ga sai ka yi signing undertaking. Saboda haka duk wata mu'amala da kaga wasu malamai kila suna yi da wasu ɗalibai mata, ai ba da ƙarfin tsiya ba ne. Su matan da yarda.
Da yadda ne.
Saboda haka ita yarinyar da shi malamin, tunda ai namiji ne shi ma.
Don masu hankali da kuma yadda.
Ka gane ko? Saboda haka da yarda da abin nan ɗinsu ake yi, ba wani abu ba ne wai wanda ake tirsasa musu ko ake tilasta musu.
Da yarda amma kuma da rashin so.
Ka gane ko? Saboda misali
Da rashin me?
Da rashin so.
kamar yaya?
Misali malami ya ce zai yi failing ɗinki.
In baki abu kaza ba.
A to ai kaga misali wannan.
Ai da kuma dakta yayi wata magana, amma bari yadda sai mu dora akan wannan.
Yau misali, ka gane ko, ɗaliban nan in suka shigo makaranta ana yi musu orientation. Ɗaliban nan suna da handbook. Duk wani rights ɗinsu da privilege ɗinsu an riga an rubuta. Sun sani. Kuma akwai unit guda a kowace makaranta.
Accessing wannan rights ɗin ne ba sa yi ko kuma a'a?
Ba sa accessing wannan right. Wani lokacin kuma waɗannan abubuwan da suke kuka suna samun su, su suke ba da ƙofa.
Kuma to malam, kallon kallo ake ko kuma jifan jifa ake a nan?
Eh, ƙwarai da gaske. Duka gaba ɗaya, Malam Muktar. So saboda haka magana ita ce su ɗalibai su fahimci cewar suna cikin wani guri ne wanda doka da oda take aiki.
Doka da oda ita ce a tsakiya.
Sannan a wajen orientation, ba orientation, ka gane ko, da menene ake cewa na farko ɗin da ake yin ɗalibai sun shiga, za ka ga cewar akan zo da duk offices da suka shafi ɗalibai, a ce wannan shine student affairs, wannan shine guidance and counseling, wannan shine kaza. To akwai unit guda sunan shi student complaint unit. Ɗalibi ko ɗaliba in dai kana da complaint ɗaya kenan.
Kuma malam, in sun kai wannan ƙorafin yana kaiwa ga hukumomi?
Ina sun kai bai kai ba ga hukumomi.
A'a, ai malam kuna daga cikin misali
A'a,
Gaskiya ba ko da yaushe ba.
kana karɓa?
a'a, an ƙi, akwai wanda ya kai ba karɓa ba? Ai sai abu ya faru sannan da tunda an ce ga guran nan.
Eh.
Ni na gani da idona student complaint officer ya sha zuwa department department da cases na ɗalibai. Ka gane ko? Sun kai. Kuma suna da student union. Idan ba za ka iya fuskantar shi wannan malamin ba saboda kana ganin kila ko kada ya cutar da kai, you can report, za ka iya reporting zuwa ga student union leadership, wanda su kuma akwai understanding kuma gwargwado suna mixing da
Ƙungiyar ɗalibai. Su ma kansu shugabannin ɗaliban su ma akwai alamar tambaya a kansu, su ma ka ɗaliban suke cewa.
to kuma dai su suka zaɓe su ai. Ai su suka zaɓe su.
To a wani lokaci ma ai ba wai su zaɓe su ba, kai kan kafin kai takara an ce wani lokaci a department ɗin ko kuma a makarantar ma sai an tsaye da kai tukunna.
Eh. A to Malam Muktar, siyasar Najeriya aka koma kenan?
Sai an tsaya ma.
Haka ne. Ai siyasa duk inda take siyasa ce.
Kaga a ta Najeriya daban ne
Haka ake yin ta.
Na'am,
saboda sai dai a tsaye da kai.
Dakta, wannan tambaya za ta ƙara koma wurin kafin mu dawo wurin da.
Na'am.
Shin duk da waɗannan abubuwan da muka tattauna, kowa da laifinsa. Amma a matsayinka na malami wanda kuma kana mu'amala da ɗaliban nan, ni kamar yadda nake ɗan gangani kai tsaye, kuma kana zama musu kamar mentor da kuma abu irin kamar abin da ya shafi guidance da abin da ana ba su. Amma me kake gani layin da da yawa a yau yadda kake gani malamai sun sauka daga kai?
To, mun sha yin program akan wannan, kuma bana goyon bayan malamai akan duk abin da za su yi wanda bai dace ba. Bana taɓa goyon bayan su. Malamai yan uwana sun sani, kuma ɗalibai ma da muke tare da su sun sani. Su ma ɗaliban bana goyon bayan su akan abin da ba daidai ba. Amma magana ta Allah da manzansa shine, wato tun asali shi aikin akwai abin da ake cewa akwai
Ethics ko me?
ethics na koyarwa, ka gane ko?
Ƙa'ida.
Kuma duk malami ya sani ya kamata ya ringa applying. In kuma baya applying, akwai hukuma. Makaranta hukuma ce mai zaman kanta. Ka fahimce ni? Saboda haka na farko dai malamai su san.
To amma malam, waye zai tantance abin da yake yi na daidai da wanda ba na daidai ba?
To ai akwai head of department. Head of department bai kamata kawai ya ce malamai su je su yi ta koyarwa ba. A'a, ya kamata ya ke zagayawa ko kuma take zagayawa in mace ce.
Ai ba sa zagayawa.
Ka gane ko? Ta ga ya koyarwa take gudana, ya wane yake yi, ya wane yake yi. Sometimes zaka ji ana complain da malamai sosai sosai wallahi.
Amma kuma sai a toshe kunnuwa.
Sometimes kuma a'a, ka san abin da ke faruwa ne?
A'a.
Wato wani lokacin kamar wani munafunci ko gulma ake yi. Sai dai a yi ta maganar, a yi ta maganar, ba za a ɗauki maganar a kai ta wajen da za a yi hukunci ba.
Za a ɗau mataki. Za a yi hukunci.
To shi kuma alƙali ko zuwa zai yi samu ana aikata laifi a gabansa, wucewa zai yi, sai in ka ɗauko ka kawo kotunsa.
Sai da shaida. Eh. Zai. Haka ne.
Wannan ita ce magana.
A Ruda, a gurguje, a matsayin ki ta ɗaliba, har yanzu shin wane irin abubuwa ne kike ganin ɗalibai sun sauka daga layi, wanda a yau akwai wasu abubuwa da ɗalibai suke yi wanda da abun kunya ne ma a ce wani ɗalibi ne in yana aikatawa?
Babu kenan.
A'a, ya za a ce babu?
To, yau.
Yawwa, ke a ganin ki menene wanda abubuwan da zaki ɗalibai suke yi yau wanda ke zaki ji kunya ma a ce wani ɗalibi ne kuma yake aikata wannan abubuwa?
A cikin makaranta?
A cikin makaranta da wajen makaranta.
Shaye-shaye. Yanzu shaye-shayen ba wai kawai a wajen makaranta ake ba, har a cikin makaranta. Yanzu idan yamma ta yi daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6, kaga ɗalibai sun fara raguwa a cikin makaranta, za ka samu akwai waɗanda suke shigowa cikin makaranta suna shaye-shayen su, bushe-bushen su a cikin makaranta kuma.
Kuma sun saje da ɗalibai.
Kuma sai ka ga securities ɗin cikin makaranta sun san da su, amma saboda suna ɗan ba su, tare ake yi da su, sun san da su, suna ba su wannan daman. Za su shigo cikin makaranta su yi.
Na malam, a gurguje mu rufe da shawara, ka duba ga yanayin lokaci a ƙasa da sakan 10 akan wannan maudu'in da muka tattauna.
To mafi matsala abin da take faruwa shine duk wani gine-gine da ake yi ba a gama ba, yawanci nan ne maɓoyar irin waɗannan masu laifin.
Mm.
Ka gane ko? A kula da classes ake rufewa lokacin, a ringa lura, a ringa surveillance. So shawara ta ni akan wannan abubuwan, musamman a dalilin wannan saga din, wannan darasi ne ga mu malamai. Tsakani da Allah, in ka kalli wannan malamin, ka kalli ita, ai za ka ga cewar bai ma kamata a ce wannan abin ya faru a tsakaninsu ba.
Ya faru ba.
Ka gane ko? Duk abin da zai haifar da duniya za ta kalla ta ganka, ‘ya'yanka za su ganka,
Mm.
Kaga
matanka za su ganka, abokanka za su ganka, na sama da kai za su ganka cewar ga abin da ya faru.
kuma yanzu kaga malam, a ƙarshe ma ita wannan ɗaliba kaga tana ruwa tunda an
An kore ta.
An kore ta ma daga
riga an kore ta. Kaga
An kore ta.
makaranta.
shi abu babban darasi a cikin wannan abin, shi bai manta ba da shi malami ne. Ita kuma ta manta da ita ɗaliba ce.
To yanzu
Ita ɗaliba.
Kuma ga abin da ya faɗa kanta.
kaga da aka kore ta, me ake tunanin kuma za ta zama?
To
Ka gane ko? To duk ya
Wace
malam
kamata a yi tunanin,
makaranta ce ma za ta karɓe ta?
ba mu da lokaci.
ya kamata a yi tunanin duk nan abubuwan duk suna da muhimmanci, ko da an ma laifi, to shi kuma wanda za a yi mai hukuncin, wannan hukuncin me zai jawo masa
Na malam, ba mu da lokaci na. Na'am. To malam, Allah ya sa su ji
Mm.
a rayuwa?
wannan shawarwari namu da muka tattauna a cikin wannan shirin.
To amin ya Allah.
Amin.
Ruda, Dakta, na gode da lokacin ku.
To Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan shirin ƙalubale ga mu ɗalibai. In kana cikin tsangaya ta ilimi ko kuma kana waje, kada ka manta kai ɗalibi ne. Akwai limitations kala-kala da za su iya sa ka ci gaba da karatu ko kuma su dakatar da kai. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To maraba da dawowa a kai tsaye. Naomi, Muktar ya yi ƙoƙari da shi da bakinsa.
Mm. Ya sosai sosai.
Kawai za mu ce rashin da'a, yes, za mu ce rashin da'a ma ɗalibai da suke yi a makaranta abin ya ci tura gaskiya.
Sun yi justice. Eh, an yi justice a wannan hirar.
Ya kamata a ce mu ja hankalin ɗalibai a kowane lokaci su ringa mutunta malamansu. Yadda za ka mutunta mahaifinka, haka ya kamata ka mutunta malaminka.
Ka san Mustapha, ko mostly mutane ba su gane ba, sun ɗauka kawai zuwa makaranta kana zuwa ka koyi ABCD ne. A'a, zamantakewa zama ma da mutane is abubuwan da yake ya kamata a ce ka dinga koya.
Ba haka ba ne ba. Ba ki ga ko a university ko college ba za a ce learning and character ake ba mutum, ba iya karatun ake ba wa ba.
Exactly. Exactly, eh, ake wannan ba. So gaskiya ya kamata a ce iyaye kuma akwai wani abu da suka yi failing. Ni ba zan manta ba ko lokacin da ke university, wallahi kai dai kawai zauna hostel in ji an ce baban ku yana neman ka a waje. Oh yes, yes.
Kawai ya kawo miki ziyara unexpected.
I'm telling you. So I have to be very, ka gane, be in myself kullum saboda na ga any moment zai iya zuwa. So da ce iyaye suna yin haka, I think some things.
So kin ga da iyaye suna wannan follow up din, za a samu tsarki a cikin lamarin ɗalibai.
A sosai ma, ƙwarai da gaske.
Masu kallo, bari mu matsa gefe kaɗan mu je ga shirin nan namu na kiwon lafiya.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa, inda a yau shirin zai yi duba ne akan ciwon fibroid. Fibroid wata tsoka ce da ke fitowa wa mace kan mahaifarta. Bincike ya nuna cewa kaso 70 zuwa 80 na mata za su kamu da fibroid a rayuwarsu, amma duk da haka ba kowa ba ne zai bayyana alamomin cutar ba, ko kuma ya buƙaci kulawar likita. Abu mafi mahimmanci game da ciwon fibroid shine kusan yawancin ciwon non-cancerous ne, ma'ana wasu fibroid ɗin suna faruwa ne daga ciwon kansa amma ba ta taɓa zaman kansa. Bincike ya tabbatar da cewa ciwon fibroid tana ƙara girma da kaɗan-kaɗan, wasu za su fara girma kamar gyaɗa zuwa girman kankana. Hakan bai fiye faruwa ba. Ko da ta yi girman hakan, akwai magunguna da ake ba wa mace domin samun sauƙi da rage raɗaɗin ciwon. Ciwon fibroid sun rabu kashi-kashi, kuma sunayensu ya danganta da inda suka fito a jikin mahaifa, wato uterus. Akwai intramural fibroid, wannan ita ce wacce aka fi sani kuma tana fitowa akan muscular wall na uterus, wato akan jikin mahaifa. Sai subserosal fibroids, wannan na fitowa daga wajen mahaifa kuma tana ƙara girma yadda za a ga ta ƙara mahaifar girma sosai. Sai kuma submucosal fibroids, wannan tana fitowa cikin uterine cavity, wato a sararin da ke cikin mahaifa. Sai kuma pedunculated fibroids, wannan kuma a manne take a jikin mahaifa, wato uterine walls. Alamomin ciwon fibroid sun haɗar da zubar jini mai yawa lokacin al'ada, lokacin al'ada ya wuce sati ɗaya, raɗaɗi da zafin mara wato pelvic pain, yawan fitsari, constipation, ciwon bahaya da Kwankwaso, rashin samun juna biyu. Har yanzu babu tabbas akan abin da ke kawo tsirowar fibroid, amma ana ganin fibroid na samuwa ne ta dalilin matakin estrogen. Lokacin da mace take matashiya, matakin estrogen da progesterone hormones ne suke iya juyawa. Kuma akwai genetic factor, wato ciwon yana da nasaba da abin da ya shafi gado.
Hanyoyin magance ciwon fibroid sun danganta da girma da kuma inda fibroid ɗin take da kuma alamomin da suke nunawa. Sannan ana duba idan mace tana da niyyar sake haihuwa ko ba ta da niyya kafin a ɗauki mataki a asibiti. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. To masu kallo, shirin kiwon lafiya kenan. Muna da fata ga wanda suke fama da wannan lalura, Allah dai ba da lafiya ga baki ɗaya, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Kuma gaskiya a Mustapha, na ji daɗi a game da shi wannan bayanin da aka yi musamman akan shi wannan lalurar na fibroid. Wato it's not a death sentence, ba abu ne da za a cewa idan ka kamu da shi ko kuma dan abin ya same ka zaka ya zama kamar death sentence ba.
Za ka mutu. Kin san most of the times idan kika ga mutum ya kamu da lalura, sai a ringa kallon kamar kawai wane ya riga ya mutu. Za ki ga har ma cire mai tsammani ake da rayuwa.
Exactly, ya gama. Ake yi, eh.
Kuma wannan fibroid ɗin fa ko yana damun mutane da yawa.
Sosai.
Kawai dai ba kowa ba ne ba yake iya hana shi yin sukuni na rayuwa.
Yes, eh.
Amma kuma har maza yana samu, amma mata sun fi kamuwa da ciwon. Kuma ana magana sai shekaru ma sun ɗan ja, ki ga abin ya zo ya ci karo da yanayin zamantakewa.
Sai ɗan ja kake samu. Kuma wani abu da muke gaya mutane, kamar yadda aka yi mana bayani shi a musamman yadda zaka iya kare kanka idan kamar dole fa sai lifestyle ɗinka ya canza, ko daga abubuwan da kake ci, man da kake yi, da ma abubuwan da kake yi. Gaskiya ya kamata yanzu kaga ba mun yi magana kan shiga shigan ranan ba, to shi baya son stress, kullum yana son ka dinga hutawa ne. So indai zaka dinga ba kanka wannan hutun, an wuce wajen.
To Allah dai ya kyauta.
Amin, amin.
Masu kallo, bari na tsahirta a gefe kaɗan na kalli Naomi ita da baƙuwarta ko baƙonta za mu kasance da su a wannan makon. A ƙarshe kuma sai su karkare shirin idan Allah ya kai mu. Kwana lafiya.
To masu kallon mu, barkamu da shigowa wannan zango na baki, zangon da muke shigowa da baki daga fannoni daban-daban domin jin irin gwagwarmaya da suka yi a rayuwarsu, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Ummi Bukar, wato mai ƙungiyar Page Initiative, ƙungiyar da ta mayar da hankali wajen ƙarfafa gwiwar ilimin mata da dai shauransu. Za mu ji daga bakinta irin abubuwan da take yi a wannan ƙungiyar, sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ta kasance. Hajiya Ummi, barkanki da shigowa.
Na gode, barka na yanzu.
Yaya gida, ya harkoki kuma?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kafin mu ji wannan abubuwan da wannan ƙungiyar take yi na Page Initiative, za mu so mu dan ji dan takaitaccen tarihin ki, wace ce Ummi Bukar?
To, Ummi Bukar dai, ni na an haife ni ne a Maiduguri a Borno State.
Na'am.
Babana Kanuri ne, mama na kuma Bafulatana 'yar Zaria.
Masha Allah. Na'am.
So mun ɗan tashi a Maiduguri kafin muka dawo Abuja na ƙarama. Inda muka tashi kenan a Abuja, na zo na yi primary school, secondary school, sai na je university a Ahmadu Bello University.
Ce mu abu site ne.
Eh, I was site.
Eh. Na'am.
Na karanta mass communication.
Wow.
To dama ni tun da nake ainihi na san in an tambaye ni me nake son zama, zan ce maka ina son zama newscaster.
Wow.
Kafin da na je university dai haka dai na fara koyan journalism, na san ina son zama dai kamar newspaper reporter haka dai na jarida da wannan. Daga baya dai rediyo dai na ya zo ya yi ƙarfi a hannuna.
Na'am.
Na zo na fara aiki a gidan rediyo da sauransu dai haka. Sai na zo na koma makaranta na yi masters a development communication.
Wow.
To shine na zo na fara aiki yanda za a yi amfani da communication, film, radio, jarida duka dai inda za mu yi amfani da shi dai don mu tabbatar da ci gaban al'umma. Din inda nake gani ba dole ba ne, ba wai kawai a je a yi reporting a ce gashi gashi wannan abu na faruwa ba. Amma eh to wannan abu yana faruwa ɗin, ta ya za ka canja, eh ta ya za ka canja, ta ya kuma su mutanen da suke da matsalolin nan, ta ya za ka yi aiki da su, su ma su canja wannan abin da suka gani ba daidai ba ko wannan abin da yake damun su ko wannan abin haka to.
A magance shi. Amma Ummi, bara mu mai da ke baya kaɗan. A lokacin kafin ki je ki ƙara ilimi akan developmental communication, shin kin ga kin yi wani bincike ne kika ga akwai wani gap? Da wani sai ga cewa ai tunda na fara aikin rediyo ba ma sai na je na ƙara wani ilimi akan komai ba, inda nake ma ya ishe ni. Kin ga kin yi wani bincike ne kika ga akwai wani gap da ya kamata a ce an cike har kika koma kika ƙara ilimi?
Eh to, lokacin da na fara aiki ma a rediyo ɗin, akwai wani program da nake producing, Network Nigeria a FRCN. To shi wannan program ɗin yawanci mutane ne reporters daga duk ko'ina a Nigeria suna ɗan special reports akan irin Abubuwa da ke damun mutane dai haka. Ban san ko har yanzu suna yi ba. To lokacin da in naje an kawo daga Akwa Ibom, gashi na wannan suna da matsalar ruwa, an kawo daga wannan wayannan suna da matsalar noma haka haka.
Titi ko wani abu, eh.
Sai in ce to shikenan, kawai an kawo abin nan an faɗa shikenan an gama, babu solution kenan.
Ba solution.
So abin da nake tunani kenan. Sai kuma na je na yi covering wani program da ake yi lokacin Women for Peace suna wani program, aka ce in je in covering. Da na je na covering, to akwai wani film din da aka yi lokacin nan akan matan Liberia, yanda suka tara kansu, suka haɗa kansu tare, musulmai da Christian suka haɗa kansu tare, suka ƙwace yancin, suka daina ana yaƙi lokacin a Liberia, suka zo suka hana yaƙi, suka sa aka je peace talks.
Mata.
Mata kawai suna sa farin shirt suna fita suna haka. So suka sa dai aka hana, aka daina yaƙi, suka je suka yi ma Charles Taylor magana, suka yi convincing shi ya je peace talk.
Wannan yaƙin da ake yi.
An yi shekara da shekaru, world leader suna nema ya je. So sai suka yi convincing shi, warlords ma suka je suka yi convincing din su. Da aka je aka yi gama wannan, aka yi peace talks din. To a peace talks ma aka samu matsala. Su mata ne suka sa har suka kulle su a ciki, suka ce ba za su fita ba sai an yi peace talks. Suka samu dai suka dawo suka yi campaign har aka yi democracy a Eh, kuma har aka zo aka yi democracy ma a Liberia, suka yi voting the first female African president.
Har aka zo ya zo ya yadda ya fita. Wow. Wow. Wow.
Shine fa tun lokacin da na ce to ai gashi na wa'innan wannan film gashi na an kawo. Usually zaki ga an ji ana magana akan matsalolin mata, sai ga ana gaddama. Wasu su ce a'a, su mata ai ya kamata su zauna a gida, bai kamata su sa baki su cikin nan ba, me mata ma suke so da sauransu. Amma ga wannan mata, duk da dai eh ana musu haka din, amma dai still sun je sun yi amfani da wannan sun yi haka.
Exactly.
Kuma da aka sa film din sai na ga an gama kallo, cikin audience ba mutum ɗaya da ya gaddama. Kowa na yaba ma matan. Shine na ce to ina gani ya kamata eh in dai za a yi haka, ni ma zan iya amfani da film in abubuwan da ya kamata nake so a yi magana a kai ba tare da gaddama ba dai a dai samu ci gaba.
In dai za a yi haka.
Ya kamata in san inda zan dinga amfani da film ina haka.
Gaskiya ne.
To.
To gaskiya na ji daɗin wannan maganar da kika yi. Yanzu mu koma kan ƙungiyar da kike da shi, Page Initiative. Duk da dai na ce mutane abubuwan da suka shafi kamar ilimin mata kika fi mai da hankali. Za mu so mu ɗan ji menene shi wannan ƙungiya yake a abin nan akai.
To shi wannan ƙungiyan dai lokacin da na kafa shi, abubuwa da yawa ya sa na kafa shi.
Na'am.
Na farko, da yawa za ka ga ko 'yan jarida ba su san su ma da yawa ba wai ba sa so su yi taimako ba ne, amma ba su san yadda za a su yi ba, su aikinsu suka sani. Ka je dai ka duba abu ka faɗa abin da ke faruwa. To sai kuma na ga yawanci yanda ma suke faɗan abin da yake faruwa ba su san yanda za su faɗa yanda zai
Zai gamsar da wanda ma aka kaiwa ba.
Eh, kuma zai taɓa wanda ma mutane za su ji su ci bari ya kamata mu wani abu a kai. Sai na ce to ya kamata in fara nuna musu yanda za su yi haka. Sai kuma mu da kanmu ma ya kamata mu dinga zuwa ira wuraren da ba su ma da wanda ba wanda ma in ba da an je wurin su ba, ba su san yadda za su fito da matsalan su ba. Ya kamata mu je mu ji yadda za mu fito da matsalan su, banda ma haka kuma su ma mu koya musu yanda su da kansu ma za su iya su fito da matsalan su ta gidan jarida da sauransu. Don su 'yan gidan jarida ai su suna neman content, suna neman wanda za su kira su ce gashi gashi fa wannan abin na faruwa a wuri kaza, ku zo ku duba. Don kullum kai ma in baka kawo report ba ai kana cikin matsala. So shine muka fara haka. Mun fara da lokacin ana conflict na Borno. To na ga kuma shi ma report na conflict ɗin duk dai yau a ce an kashe mutane kaza, gobe a ce an kashe mutane kaza.
Amma ba solution, kawai faɗa yake report an kashe an kashe.
Eh, an kashe an kashe, kuma mutane ma sun zo sun saba da ji. Sai ki ji an ce ah, an kashe mutane 50 a wannan local government a Borno, sai dai kawai a ce Allah sarki, shi na ci gaba. Ni ce to su mutanen nan da ake kashewa, iyalinsu da sauransu da sauransu, ai su ba Allah sarki ba ne, a ci gaba. Sai kuma na zo na ji akwai wasu abubuwan da mata suke da kwata-kwata ma baka ji. In aka yi magana kan mata cikin wannan abin da ake yi, yawanci ma zaka ga 'yan jaridan da ba sa ƙasan ne, daga ƙasan waje, turawa ne za su zo su ɗauko.
Su suke ɗaukan ma report ɗin, eh.
Su namu za su faɗa ya gashi abu ya faru shikenan. Shine na ce ya kamata in je in ga menene, yaya situation na mata yake a Borno. So da na je na fara maganganu dai haka haka, sai na ga to shi wannan conflict ɗin da ya faru a Borno ɗin nan, banda An kashe mutane, abubuwa da yawa sun faru, amma kuma abubuwa ya ɗan canza. Da yawa zaki ga mata da ba sa ba ruwansu da sana'a ko ba ruwansu da wani abu, dole ya zamanto su fara sana'a don saboda me? Mazajensu ko an kashe mazajensu, ko kuma mazajen sun dawo as IDPs Maiduguri, mazajen sun kasa samun aiki, eh, amma matan su suna iya su samu ɗan ƙarƙamin aiki suna yi.
Ba aiki, ba komai.
So saboda haka abubuwa ya zo ya ɗan canja. Su ma mazan da da sai dai su tashi dai a je aiki gona a dawo, ba su san me yara suke ciki da sauransu ba. To da yake suna cikin conflict ɗin sun zo sun fara zama da yaran su, sun fara gane.
Sun fara gane ma abubuwan da suke buƙata.
Eh.
Saboda yanayin lokaci a Ummi, yanzu ke ɓangaren mata da kuma kamar yara kika ɗauka, me yasa kika fi karkata ga abun da tunda kamar kika magana akan conflict na Maiduguri, ai both da maza ne da mata da kuma yara, amma me yasa focus ɗinki ya fi focusing akan mata da kuma ƙananan yara?
To kin san inda na gaya miki da farko, ina so in duba mutanen da su ba su da halin aji su daga baya bayan da za a je su. Kuma ko yanzu haka kika ɗauki camera, kika je da microphone, kika je kan titi, kina so ki tambayi mutane tambayoyi. Wasu maza suna ganin ki da kamera su ce, "Ki zo, ki zo, ki zo, ina da magana."
Eh, da kansu, eh, amma su mata kunya ma ba sa son su faɗa.
Su da kansu suna suna da wancan confidence. Kina fita da kamera, "Ki zo, ki zo, zo, magana menene kike so, zan yi miki bayani."
Exactly.
Amma mata sai kin yi ta convincing ɗinsu, sai kin ta roƙansu, sai kin san yadda za ki yi ki sa su ma su yi magana. To shi yasa muka ce to bari matan nan mu sa yadda za mu yi su fito su ma su dinga magana. Don kin ma buɗe jarida, kin duba, ɗauki jarida kin duba akai, kafin ki ga mace ɗaya a source ko kuma ki ga mace, sai kin ga duka gaba ɗaya.
Kin ga maza da yawa.
Wani lokaci sai ki ga a whole jarida ba za ki ga mata sun fi huɗu ko biyar ba a ciki, ko kuma sai dai ma ana maganan ko maganan haihuwa ko wani abu dai da ya Ehe, shine zaki ji mata.
Ko divorce na aure ko wani abu dai da ya shafi dai zamantakewa kika gani.
Amma wai ana maganan business ko ana maganan policy ko ana maganan wani abu, ba za ki ji ba ma opinion.
Da wahala ki ga mata. Ummi, bara mu je mu dan dawo. Idan muka dawo za mu je dan hutu mu dawo. Idan muka dawo akwai tambayoyi da dama wanda za mu yi miki, amma bara mu je mu dan tsahirta, muna dawowa. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu dan tsahirta, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Ta masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna tsaka da tattauna tare da babban bakonmu na daidai wannan lokaci, wato Ummi Bukar, mai ƙungiyar Page Initiative, wanda ya fi mai da hankali ga mata da kuma ƙananan yara. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ummi, gaskiya na ji daɗi kuma I'm very inspired da irin labarin da nake ji daga wurin ki. Yanzu kuma kikan yi amfani da kamar creative storytelling da kuma kamar abubuwan wayar da kai na advocacy na media wajen canja. Ta yaya hakan yake canja kamar al'umma, yake canja mindset na al'umma?
To kin ga na farko dai idan kamar mun je ƙauyen da mun ga matsala kamar na ruwa haka, mun je sai mu je mu bi matan, mu ce matan nan suna tafiya kilomita 10 kafin su ɗiba ruwa, kilomita 8 kafin su ɗiba ruwa. In sun je sun ɗiba ruwan nan da ƙyar za su zo su ɗiba ruwa su zo shi za a yi aikin gida da sauransu da sauransu da sauransu. To da yawa mutane sun sani amma ba su sani ba. Kai ka tashi da safe kawai kana ganin ruwa a gida kana wanka. Eh, amma so matsalar ruwan bai dame ka ba kamar ita matan da za ta tashi su Eh, ita za ta fita ta ɗibo ruwa.
Saboda ita take fita ai.
To idan muka nuna haka zai sa mutane su yi tunanin haka. So da yawa haka idan muka nuna, muka bi matan yadda wahalan da za su sha kafin su je su ɗibo ruwa su zo, kafin kuma su zo su yi wasu aiki, ko kuma wani lokaci wahalan makaranta haka, za ka wasu ba ma makaranta kusa da su, sai sun taka sun je kilomita 8 kafin su je. Wani lokaci ki ga ana musu fyaɗe a hanya, wani lokaci ana attacking ɗinsu a hanya, ko kuma sun je makaranta ma sun gaji, ba za su iya su je, ba za su ma saurari abin da ake faɗa ba.
Ake
Kuma sai ki ga an ce a mutane a ƙauyuka ba su cika cin jarabawa ba.
Jarabawa ba.
Meanwhile akwai abubuwa da yawa da yawa da yawa da yake affecting karatunsu da kai da kake birni watakila, ko kuma kai da kake da iko, zaka tashi ne kawai an ga ruwa a famfo, kai wanka ka je makaranta, kana da takardu, baka da wahalar neman takardu, ana baka takardu, malamai duk suna zuwa. Wasu zaka ga malami ɗaya ne kawai a makarantar yake zuwa, kuma ba ma kullum yake zuwa ba. To idan muka nuna shi a cikin fim, muka ga nuna mutanen garin wanda abin ya dame su da kansu, ya dame su, muka nuna su suna faɗa kuma suna nuna yadda ya dame su. To banda haka za mu ɗauka wanda ya kamata su kawo ruwa wannan ƙauyen, ko kuma wanda ya kamata su gyara makarantun ƙauyen nan, za mu ɗauka fim ɗin nan mu je mu nuna musu, mu ce to kun gani gashi nan abin da yake faruwa. So idan kamar an kawo musu statistics an ce ai garurruka 20 ba su da makaranta, statistics ne, ba Eh, ba za su gani yanda yake affect, amma za ka ga yarinya karama shekara 5 tana magana irin wahalan da take sha kafin ta je makaranta.
Ainihin wannan ɗin. Da ta sha.
Ai ko yaya zuciyanka yake, zai ɗan yi laushi, zaki ga an ɗan nema.
Dole zai ɗan eh.
Kuma muna ɗan samun success ɗin nan dai daidai gwargwado. Wani lokaci kuma su ma 'yan ƙauyen za mu nuna musu, kun gani yanda muka yi haka ɗin nan ko kuma haka za ku yi.
Masha Allah.
So ko da mun tafi, su da kansu suna yi. Da yawa haka zaka ga sun zo sun kira mu, sun ce a gashi nan fa sun je, gashi nan sun samu secondary school a ƙauyen su, gashi nan fa sun je sun samu primary health care, ko kuma an zo an gyara musu primary health care na ƙauyen su, kuma an kawo musu ma'aikata. Abin da suke nema yawanci ba wani abu da yawa ba ne, abu kaɗan ne zai ɗan gyara.
Suke nema wanda zai dan taimaka rayuwarsu.
Eh, eh.
Kin san tambayar da nake son miki kenan, kin san watakila kun je kun yi fadakarwa, kun kai kokansu inda ya kamata ku kai, maybe watakila yanzu an kawo kamar solution da ake son a yi. To ta ya za su iya dorewa ku? Saboda kullum ai ba kullum za ku dinga, misali kamar ku ɗau ƙauye ɗaya, ai ba kullum za ku dinga dwelling a wannan ƙauyen ba. Shin akwai wanda kuke training don su ma su ɗauki kamar hanyar da kuke ɗauka wajen faɗakar da irin abubuwan da yake damun su, su ma irin ƙauyuka haka?
Eh, yawanci dama mu yanayin aikin mu kenan. Za mu je, kafin mu ma mu yi aiki sai mun nemi mutane a ƙauye mun koya musu.
Yawwa.
Kuma duk abin da muke tare da su za mu yi. Ko fim ɗin ma mun haɗa, sai mun koma mun nuna musu, mun ce kun ga abubuwan da kuka faɗa daidai ne. Yanzu ma haka abin da ma ya kawo ni Kanon kenan.
Na'am.
Zan zo nuna ma ƙauye gashi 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 abin da ka faɗa, gashi nan mun haɗa, kuma za mu je mu nuna gaba, amma kafin nan daidai ne, me kuke so a canja, me kuke so a ƙara. Sai mun zo mun haɗa, sai kuma tare da su za mu ɗauka mu je kuma mu je mu nuna. Kuma duk wannan ba za mu yi mu kaɗai ba, saboda ba a kanmu muke yi ba.
Na'am.
Muna yi ne saboda su.
Saboda mutane, eh.
Kuma yawanci muna so saboda sustainability su koya. Saboda nan gaba ko da ba ma nan, su da kansu za su ci gaba.
At least za su iya ɗorewa daga inda kuka tsaya, eh.
Ko nan a Kano da Kaduna, aikin da muke yanzu na wani abubuwan da yake hana yara mata zuwa makaranta haka, sai da muka zaɓa 'yan mata 13 a Kano. Wasu daga cikin communities ɗin da suke da matsala. Muka je muna nan muna ta training ɗinsu, su zo mu yi musu workshop, nuna musu gashi gashi haka ya kamata ku yi magana. Duk
Haka ya kamata su yi magana saboda yanayin lokaci. Kisan zuwa ƙauyukan nan gaskiya is not easy, akwai ƙalubale da dama. Wani zai ce maka mu lafiyar ma kaka je ka disgracing ɗinmu, we are okay yadda muke, bayan kuma an san ana shan wahala. Na san kuna fuskantar ƙalubale da dama wajen shiga irin ƙauyukan nan domin samun mutane amma yi magana da su. Ta ya kuke shawo irin kan ƙalubale, ko kuma kawai normal kuka shiga ana barin ku kawai ku yi abin da kuka ga dama a wajen ku fita?
Eh to kin ga sai akwai channels da zaka bi, ai zaka je ka samu manyan gari kai musu bayani abin da ya kawo ka.
Na'am.
Kuma banda haka akwai yanda zaka yi magana. Yawanci NGOs da yawa su suna zuwa da wannan tunani cewa ai mu mun zo mu gyara muku ne. So suna ganin duk abin da suka faɗa daidai ne, kuma ba haka ba ne.
Na'am.
Ko da za ka gyara ma mutum abu ne, ya kamata ka biye ta yanda zai gane abin da kake yi. Kuma akwai yanda za ka yi magana. Kuma yanzu yawanci abin da na gani za ki ga shi sa za ta gaddama abu bai ci gaba ba, because kowa yana ganin kamar ana so a nuna mishi iko, kowa yana gani. Amma idan ka biye ma mutum kai mishi magana yanda ya kamata, to su ma 'yan mata haka za mu koya musu.
Hankali.
Eh, mu mun san kun san rights, kun san human rights, kun san menene. Amma in za ku yi mutane, ku ijiye wannan tukuna, ku yi musu magana yanda za su gane abin da kake so. Ku yi musu magana yanda culture su zai accepting su ji, because ba da rana ɗaya za ka canja mutum ba.
Exactly. Gaskiya kam.
So idan sun gane su ma za su san ai ba wanda ya baya son canji. So haka za ku yi magana, haka za ku yi wannan ne method ɗin, ku je wannan, ku je kaza kaza. In kun je ma advocacy haka za ku yi magana.
Ummi, akwai irin ƙungiyoyi da dama irin wanda suke aiki kamar irin naku. Akwai yiwuwar nan gaba za ku yi collaborating da su, ko kuma akwai wanda ma kuke collaborating da su domin ganin kamar aikin ku ya zama very easy muku ba wahala?
Ai bayan da ma za ka yi irin wannan aiki banda collaboration. Kamar ni ya zo Kano, ai ban san kowa a Kano ba. Na zo na fara aiki a Kano.
Exactly.
Inda ba din saboda su kamar su Sakefa, su K-Safe da suka zo suka taimake mu, suka kakkai mu ma ƙauyukan da suka gani akwai buƙata ba. Ai da ba yanda za mu yi wannan aikin. Sai dai kawai zai ma fi daɗewa kafin ka yi aiki. So dole idan baka yi collaborating da mutane ba, ba yanda za ka yi irin wannan aikin.
Gaskiya ne. Akwai mutane da dama, akwai irin kallo da suke wa musamman kamar 'yan ƙungiyar sa kai haka, irin kamar NGOs haka, suna ganin kamar ai su ma suna neman personal interest ɗinsu ne, su ma akwai personal interest. Kamar watakila idan aka ce project abu project misali kamar a ce 10,000 ne, sai a sa 20,000 domin su ma suna son su samu nasu. Ya abin yake, hakan abin yake, ko kuma kawai kuna yi ne saboda mutane?
A to dole ne akwai, ba za a rasa ƙungiyar da suke haka ba. Amma kin ga saboda mutane muke, saboda kin ga bayan da za a yi, na manta da tambaya.
No, like kamar idan kuka wasu suna yi saboda personal interest ɗinsu.
Okay, wanda suke okay, na gane.
Eh.
Ai personal interest ba za ki cire personal interest akan wannan abun ba. Yawanci akwai wanda suke yin haka. Amma kin ga mu mun fara wasu project ɗin ba ko ba mu da kuɗi Da kuɗin mu ma za mu yi. Wani lokaci mu da kanmu za mu tattara mu gani me ya kamata a yi, me ya kamata a yi, mu haɗa mu tafi. Wani lokacin da kuɗin kin ga da daɗi, mun samu grant muna yi da daɗi, za a yi da aiki da daɗi. Wani lokaci kuma babu, za ka neman da za ka yi, don aiki ba zai tsaya ba don babu kuɗi ai. So da yawa haka kuma yawancin mutane da yake Najeriya ya zama da ya zama. Wasu mutanen da yawa za su yi amfani da hotunan mutane, su yi amfani da sunan mutane, su je su ci kuɗi wani wuri. Haka ɗin yana faruwa, ba haka ba. Amma shi yasa muke so su mutanen ƙauye idan muka training ɗinsu, muna so su zo da mu. Ko in ne a ƙauye ne muke, in ma wani lokaci ma birni, na birni ma wani lokaci ya fi, because akwai abin da ake kira urban poverty. In kin je kamar irin slums ɗin na cikin birni, akwai wasu abubuwan da 'yan birni za su iya su, 'yan ƙauye za su iya su taimaka, su samu shi da sauƙi, su ba za su samu ba. Da yake su suna da fili, za su iya su yi noma, za su iya su je su ɗiba ruwa a rijiya ko kuma a wannan su da. Amma kana cikin slum ba ruwa, kin ga yafi wahala.
Yafi wahala gaskiya.
In kuma ba abinci, ba kaman ƙauye ba ne da irin neighbor ka, ko neighbor ka ma zai dan baka wani abu.
Ko ina za ka ɗan samu, a taimaka maka ka ci haka.
Amma wannan kowa ya zo, ka zo na zo ne, kuma komai da tsada, komai sai ka biya kuɗi.
Kowa is facing his own, eh.
Ƙauye watakila ba sai ka biya kuɗin abinci ba. To irin su su ma haka. Muna aiki da su.
Ummi, akwai tambayoyi da dama wanda muka tsara za mu yi miki, amma ba za mu bar ki ki tafi ba. A zan haɗa miki kamar tambayoyi kamar guda biyu zuwa uku wanda zaki ansa min a dakika kaɗan. Akwai zancen ilimin yara mata. Ya kike ganin kamar ilimin yara mata yana karɓuwa, kwalliya na biyan kuɗin sabulu? Bayan advocacy da kuke, ana samun canji a ilimin yara mata? Sannan kuma ga audience ɗinki suna kallon ki a daidai wannan lokaci, wani irin shawara zaki iya ba su wanda suke fuskantar irin ƙalubale kamar a cikin ƙauyuka, ta yaya za su fito su ma da murya su domin aji su a gurguje?
To, shi dai aikin wurin ilimin yara mata ana aiki kuma ana kan aiki, ana kan aiki a kai. Abin da zan ce, abin da dai na lura, saboda yanzu yanayin rayuwa, wani lokaci yana gyara, wani lokaci yana ɓaci. Din da yawa da muka fara project ɗin, wasu yara mata ma da muka gani suna zuwa makaranta, daga baya sun zo sun daina don abubuwa sun ƙaru. Kuɗin mota ya ƙaru, kuɗin wannan ya ƙaru, amma kuma ko muna samun success kuma. Wasu ƙauyukan da muka je, musamman a Kaduna, ko jiya an kira ni an ce akwai wani ƙauyen da muka je muka yi aiki, yanzu ana so a kawo musu makaranta. Su ba su ma da makaranta kwata-kwata.
Allah sarki.
Kuma kafin ka fito da ƙauyen yana da nisa. So yawanci irin saboda hakan shine ma shawaran da zan haɗa da wannan.
Na'am.
In kana irin wannan aikin zaka iya ka gaji ka ce kai baka ganin ci gaba. Amma ɗaɗɗaya kaɗan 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 kana gani.
Kana ɗan gani, eh.
Wani lokaci kuma sai ka ga ya zo maka da yawa.
Na'am.
Amma wani lokaci yana ɗan ɗaukan lokaci kafin ka samu. Wani lokaci sai ka ga abu ma ya ɓaci. Tun ba da cikin shekara 2 ɗin nan yara mata da yawa da suke zuwa makaranta ma sun daina zuwa makaranta.
Allah sarki.
So in dai saboda haka ne muka ce to ai mun bar wannan aikin, ba ma ganin ci gaban shi, ba za mu ci gaba ba.
Kin ga ba za a samu
Amma gashi nan kuma a whole community sun samu makaranta saboda wannan aikin.
sun samu makaranta. Gaskiya ne.
So abin da zan faɗa shine ilimin yara mata da yawa musamman ma a arewa yana da kyau. Duk muna abin yayi baya ne da yawa.
Amma dai muna sa ran nan gaba dai with the kind of advocacy da kuke nan gaba za a samu ci gaban Allah ya yarda.
Insha Allahu, insha Allahu.
Ummi, lokaci ya ɗaga mana hannu, dole dai a nan za mu tsahirta. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin ayyuka da ke. Allah ya ƙara basira kuma Allah ya ƙara ƙarfafa miki gwiwa, saboda na san gaskiya dole sai kana buƙata, kamar da kika faɗa, a times zaki ga kin ɗan faɗi, a times kuma kin ɗan tashi. Allah dai ya taimaka.
Amin, amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin, amin, na gode.
Masu kallo, duka-duka da wannan hirar za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan kun ji daɗin duka shirye-shirye da muka kawo muku a daidai wannan rana. A madadin duka wanda suka taimaka shirin ya zo muku kuka kalle shi akan screen ɗin koren gadadas, muke cewa mu kasance da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu domin kallon wani sabon shiri na Gari Ya Waye. A daidai wannan lokacin muke cewa a huta lafiya, sai an jima.